أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. A ‘yan uwa masu kallon wannan channel namu mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, to insha Allahu yau ma mun taho muku da maudu'i mai taken suna haƙƙoƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bayinsa, wanda kuma muna tare da Sheikh Imam Musa Bolga daga ƙasar Ghana, wanda shine insha Allahu zai mana bayani akan waɗannan abubuwa. Sheikh, barka da zuwa.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وإمام المتقين سيدنا ونبينا مولانا أبو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الشريف وعلى آل بيته أهل الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، سيما صاحب العصر والزمان، روحي وأرواحكم فداه. وبعد, ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku gaisuwa ta Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba manta ba, mun yi karatuttuka da dama wanda muke magana me ke kawo ana ganin mutane musulmai, al'umma Annabi, suna shagala, suna barin ababen da ya zama wajibi a kansu game da addinin Musulunci, har ya kai wa'insu suna ƙoƙarin yin addini shi ala zargin su. Kaga wani ɗauko yana ƙoƙarin tabbatar da addini, shi ala zargin shi, ala ganin kamar ya cika tsanani wurin addini, ko a'a ya cika son lamarin addini, wani abin da bai kai ya kawo ba ya mai da shi addini. Wurin da ake samun mutane abu da bai kaɗan sai su ce wai bid'a ne, saboda me? Rashin sanin haƙoƙin Allah da ya rataya akan mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Luqman aya ta 20 yake cewa bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana magana da al'umma Annabi Muhammad masu hankali, yake ce mana, shin ba ku lura abinda yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsaga muku, ya yi muku ababai abun mamakaiya, ya yi muku halittu daga sammai kuma daga ƙasai? Wa asbaga alaikum ni'mahu. Sa'annan bayan ya yi wannan halittu daga sammai da ƙasai, sa'annan sai shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya walwata muku ni'iman shi Allah Subhanahu wa Ta'ala zahiratan wa batina, wanda suke a bayyane da wanda ma ba su a bayyane. A nan me Allah Subhanahu wa Ta'ala ke nufi da cewa ya ba mu ni'imominsa na fili da na ɓoye? Na'am, daga cikin ni'imomin Allah Subhanahu wa Ta'ala na fili shine mutum za ka ɗauki ƙwaya na hatsi ka shuka ya fito da yawa. Ƙwayan masara ka shuka ya zama da yawa. Allah ya masara, ya buga masa rana, ya buga masa ruwa. Kai ka shuka ɗaya ka girbi da yawa. Kaga wannan ni'ima ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu shi filin wuri. Wani ni'ima ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu shi batiniya, shine a Musulunci. A yau da mutum za a samu ka je asibiti, wurin da ka san darajar numfashin da kake shaka, wannan iskan da muke shaka, numfashin nan, yau in ka je asibiti maƙudan kuɗi za ka biya don kawai a sa maka wannan numfashi in baka da numfashi. Ashe babban ni'ima ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana, kasancewa muna numfashi kyauta, ba ma biyan ko sisi a wurin Allah. To me muke buƙata a wurin Allah kuma? Allah ya baka lafiya, ya baka yawancin rai, ya baka komai. Ya kamata kai da kanka hankalinka ya ce maka, wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani waɗannan abubuwa kyauta, me yake buƙata a wurina? Wani hakki ne rataya a gare ni, kasancewa wannan mahalicci nawa ya yi min komai kyauta? Me yake buƙata ne ya bani wannan? In muka duba a cikin Suratul Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya ci gaba yana mana wannan magana, yake ce mana: Bismillahir rahmanir rahim, wa in ta'uddu ni'matallah la tusuha. Da za a ce za mu zauna ne wannan majalisi, wannan tasha mai albarka, a ce mu kiɗaya ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi mana a mu halittunsa, wallahi ba za mu iya riskan su ba, saboda irin yawan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi mana. Mana ko za a iya kidaya su? Ba za mu iya kidaya ni'imomin Allah ba. Sai mu ga Allah ya mana ni'imomi da yawa waɗanda ba za mu iya kidaya. Akwai wasu ma ni'ima ne Allah ya mana, ba mu kan ba mu idrakin shi ba, ba mu san cewa ni'ima ba ne. Akwai wani abun da kana tare da shi baka sanin ni'ima ne, sai abun ya rabu da kai. Yau mutum kai kullum kana cewa mutum lafiya ni'ima ne Allah ya baka, lafiya ni'ima ne Allah ya baka, sai mutum yana ganin kamar ya lafiya ya zama ni'ima. Amma sai ka je likita, ka je asibiti, za ka je ka ga makudan masu hamshakan masu kuɗi suna kwance, suna biyan miliyoyin kuɗi kawai don su samu su huta, su samu lafiya. In ka ga wannan abun, za ka san kamar lalle Allah subhanahu wataala ya yi maka ni'ima mai yawa. Akan wannan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana ne muke so mu tattauna. To wannan ni'iman da Allah ya mana, wani abu ya wajabta akan mu as mu bayinsa, me ya kamata mu yi, wani hakki ya rataya akan mu? Na farko shine ibad, bauta. Kaga Allah subhanahu wataala ya yi magana sosai, yake cewa: wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Ni Allah subhanahu wataala ban halicci mutum da aljani sagaga ba fashe me su bautata ne. Ashe Allah subhanahu wataala duk ni'imomin da ya mana nan, abu da yake buƙata a wurin mu shine me? Mu masa bauta. An ruwaito hadisi daga Maulana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, yake cewa: fa amma haqqullah. Wato kusa kun ga shi hakkin Allah, ya ake Allah yake cewa, ya aikin Allah yake kasancewa. Ya ce: fa innaka ta'buduhu la tushrik bihi shay'an. Shine ka yi ma Allah subhanahu wataala bauta, kar ka hada shi da abokin tarayya. Ya ake hada Allah subhanahu wataala da abokin tarayya? Shine kasancewa Allah subhanahu wataala majibincin al'amarinka ne, Allah madaukacin sarki mahalicinka ne, sai kana ganin akwai kuma wani mahalicci kuma bayan Allah subhanahu wataala. Wannan ka butulce ma halittar Allah subhanahu, ka butulce ma ni'imar da Allah ya maka. Allah subhanahu wataala ya halicce ka domin kai masa bauta, yana da hakki wajibi na kaka kai ma Allah subhanahu wataala wannan bauta. Maulana Imam Ali yake cewa: fa iza fa'alta zalik bil ikhlas, idan ka aikata wannan bauta, kai ma Allah bauta da sarkakin zuciya, kaga sai da ba da kaidi, shi ce bil ikhlas. Ashe akwai bautar da dama ana yi ba sa ikhlasi ciki. Ba budda sai dai mutum in za ka yi bautar Allah ka sa ikhlasi, sannan za ka samu natija. Da za a waye gari a samu wani bawan Allah ya zo ya zauna ya kafa speaker cikin dare yana kururuwan kira'a, wai shi yana bautar Allah, amma gardinsa, manufansa shine mutane su san cewa ya iya kira'a ko ya iya sallah. Wannan bil ikhlas ne? A'a, kalla. Kaga babu natija a ciki kenan. Shi Maulana Amirul Mu'minin yake cewa: iza fa'alta zalika bil ikhlas, idan ka aikata wannan bauta Allah da salkakakken zuciya, me natijanka? Ja'ala laka ala nafsihi. Allah subhanahu wata'ala yana sa ka ne me a cikin me kogunsa. Wani abu ne kogon Allah subhanahu wata'ala? Ai kafika amrud duniya wal akhirah. Sai kaga duk lamarin duniya da lahira ya ishe ka. Kaga baka bukatan komai a nan duniya, baka bukatan komai gobe kiyama. Me yasa baka bukatan wa'annan abubuwa? Saboda kai bauta Allah subhanahu wataala bil ikhlas. Shi yasa zaka ga bayan Allah, waliyan Allah, mu'minai wa'anda suke bauta Allah subhanahu wataala bil ikhlas, batun duniya bai dame su ba. Sun natsu, duk abin da ke cikin duniya sun wadatu da shi. Za ka ga lamarin madiyya, wani abin da yake na duniyance baya so ne musu ido. Yau me ke kawo za ka ga malami baya faɗan gaskiya? Kwaɗai. To me ke kawo malamin addini yana yin kwaɗai? Saboda ya sa abin duniya. To.
To me ke kawo malami ya sa abin duniya gaba? Rashin ikhlasi. Kaga natija ya fito. Amma duk malami da zai bautan Allah bil ikhlasi, kaga bai sa lamarin kwaɗayi a cikin zuciyarsa, bai sa lamarin abin duniya, dole zai faɗi gaskiya. Wannan shine natija na farko. Sai natija na biyu, sai Imam ya ce mana, wa yahfazu laka ma tuhibbu minha. Kuma duk abin da kake so a cikin wannan duniya da lahira, Allah subhanahu wataala shi ya kiyaye maka su. Wannan shine natija in bawa yayi ma ubangijinsa bauta. Muna bauta, muna bauta, muna bauta. Menene bauta? Wani zai tambaya ya ce, to malam ya ce bauta, menene bauta? Bauta yana da kalma guda biyu. Wurin malumar lugga in an ce bauta, hiya gayatu tadhlil wal khudu. Shine mutum ka kai matuƙa wurin kaskatar da kanka a wurin Ubangiji. Shi yasa ana samun bayi, a ce ana dokan, kana ganin kalmar Hausa ce wani bawan wani ne, ai wani ya kaskatar da kanshi a ma wani, shi yasa ya zama mai bawansa. To ya ake ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta? Shine za mu zo kan istilah. Shi ne muwazabati ala fi'l ma'mur bihi. Shine mutum ka lazamci duk aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da shi. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi, wajibi ne ka yi su. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka, wajibi ne ka bar su. To in mutum kala aikata waɗannan abubuwa, ake ce maka wani na bauta. Ashe ibadan da zai kamata mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba za mu yi ibada ne mu yadda muke so ba. Ba ma bautan Allah, ba mu ma Allah ibada yadda mu muke so. Bal me, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta ne me yadda ya umarce mu mu yi. Shi yasa ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins," ya ce me? "Illa liya'budun." Ai shi ya halicce mu, kuma ya ce bai halicce mutum da aljanna ba face mu mai bauta. To ya zan halicci mutane in ce su yi min bauta, ban nuna musu yadda za su yi min bauta? Qur'ani ya nuna mana yadda ya kamata mu yi bauta, ya nuna mana me ya kamata mu yi. Ashe Allah bai halicce mu gayatan abasan ba, bai halicce mu tsagaga ba, ya halicce mu ne da wani manufa, shine bauta. Sai Allah subhanahu wataala ya wuce gaba da cikin wannan aya yake cewa, "Ma yuridu minkum min rizq." Kuji. Shi Allah subhanahu wataala baya son arziki, kowane arziki daga gare ku baya buƙata, wa ganiyun, ko ba ka ba? Wa ma uridu an yut'imun, kuma baya buƙatar ciyarwa gare ku. Me Allah zai buƙata ciyarwar ku? Inna Allaha huwa ar-razzaqu zu quwwatil matin. Ku sani Allah subhanahu wataala wane ne mai azurtawa? Allah. Wane ne mawadatacci? Allah ko lokaci. A sai Allah subhanahu wataala bautan da yake cewa mu yi masa, ba za mu yi ne don ya amfanar da Allah subhanahu wataala ba, ba za mu yi ne don ya ƙara ma Allah wani martaba ba. Wannan bauta muka yi, natijar ruwa zai komo wurinmu, zai komo. Wannan shine farko abin da ya zama hakki wajibi akan bayi Allah mu yi wa Allah subhanahu wataala. Na biyu shine at-ta'a, biyayya. Nan ne muke samun mushkila a wurin at-ta'a, biyayya. Biyayya tana tafiya ne kusan cewan bauta. Mutum ba ka kai bauta ba tare da kala biyayya ba. Shine khudu' lillahi azza wa jalla wa imtithali jami'i awamiriki wa nawahihi. Ya ake cewa mutum na yi ma wani biyayya? Shine duk abin da ya ce ka yi, sai ka yi. Duk abin da ya ce ka bari, sai ka bari. Yau da za a ce wani a samu shugaban ƙasa ya ce wani i kaza, shi ka ce ban yi, ka yi mai biyayya? Ba ka yi biyayya ba. Da za a ce sa a duk lokacin da Allah subhanahu wataala zai ce mu yi kaza, mu ce ba za mu yi ba, ko a'a mu ga abin da muka ga za mu yi, ba biyayya a wurin Allah subhanahu wataala. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki na faɗi mana a cikin Alkur'ani cikin suratul Ahzab yake ce mana, "Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Allahu akbar. Allah subhanahu wataala shi ya ce mana cikin suratul Ahzab, duk wanda yayi biyayya ga Allah subhanahu wataala da manzon Allah, ashe baka bauta Allah sai ka gama da me? Baka yi ma Allah biyayya sai ka gama da me?
Biyayya ma'aikinsa. To duk wanda ya yi biyayya ga Allah da manzonsa, domin shi ya rabauta. A wani aya yake cewa wa man yuti Allah wa rasula yadkhuluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla, ya ce me, yu'azzibuhu azaban alima. Ka gani, Allah malaukaci sarki ke ce mana duk wanda ya yi ma Allah subhanahu wataala biyayya, ya yi ma manzon Allah biyayya, me makomansa? Aljanna. To wanda ya saba ma Allah da manzonsa fa, me makomansa? Wuta. Nan ne karatunmu zai fara, amma ina ganin kula bani ishara cewa lokaci yayi, za mu aje wannan karatu halka ta farko, insha Allah sha salle mu halka ta gaba. Wa sallallahu ala khairi halki Muhammadin wa ita tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka fara. Insha Allah sai a saurare mu a sati mai zuwa, za a ci gaba. Da fatan.